A cikin wannan zamani da muke ciki, yana da matuƙar wahala a ce mace ta dogara da namiji. Yana da matuƙar muhimmanci a ce kowace ce ke, kina da abin da kika dogara da shi na rayuwa, walau sana'a ko kuma wani aiki da ke da shi. Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da ni Alawiya Ismail a cikin shirin Kallabi, shirin da yake zuwa muku daga nan tashar Tozali TV da take birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri dai muna tare da waɗanda suke mana fashin baƙi dukkanin mako. Akwai Barista Maimuna Yayi Abubakar da kuma Hajiya Madina Dauda na Dabo. A za mu fara da barista. Barista, kamar yadda dai muka yi na yi sharar fage a cikin shirin namu, za mu tattauna ne akan matsalar rashin dogaro da kai da mata suke ciki. Sai ki ga mace wata ma tana aikin, wata kuma ko tana sana'a, daga baya sai ta zo dalilin aure ko wani abu ta zo ta ajiye. To idan aka ce mace wacce ta dogara da kanta, wace ce macen da ta dogara da kanta ma?
To, kamar da kika ce, zamani ya canza, zamani ya wuce. Zamani ya wuce a ce mata yanzu wai a ce wai suna dogara da maza, ko ba haka ba? Idan kika duba abin da ke faruwa, ba wai na ce duka maza ba za su iya ba, amma akwai maza waɗanda ba sa iyawa, ko ba haka ba? Kuma ke mace, idan kika ce za ki zauna ba za ki yi aikin komai a rayuwarki ba, kina jiran sai an baki, sai an baki ci, sai an baki sha, sai an baki sutura, sai an kula da 'ya'yanki, sai an yi waye ayi waye, yanzu idan kika ce zaki faɗa hali. Idan kika duba economic factor yanzu a arewa, kika duba waye su waye ne yanzu, saboda abin da ke faruwa na rashin abinci da rashin kula, rashin asibiti, rashin, kika kula kika ga su waye ne suka fi shan wahala, za ki ga mafi yawa mata ne, ko ba haka ba? Ba wasu mazan ma suna son su taimaka, amma ba za su iya ba ne saboda ba su da hanya, kuma saboda yanayi da aka samu ƙasan a ciki. Shi yasa ya kamata na ga ya kamata mu yi faɗakarwa akan mata su gane akan zamani ya wuce da zaki kwanta ki naɗe ki haɗa, mai ake kira naɗe biyar ki so ki haɗa naɗe goma ki tsoma biyar, ko ake cewa lokaci ya wuce da zaki zauna a haka, ko ba haka ba? So kira ne muke yi ga iyaye da kuma yara mata, ko ba haka ba? Ki sani rayuwarki a hannunki yake. Idan kika ce za ki jira a miki, in ba a miki ba, rayuwarki ce za ta lalace, ba rayuwar wani ne zai lalacewa ba. Duk yadda kike shan wahala a rayuwarki, mamanki sai dai ta ganki ta ji tausayin ki kina shan wahala, ko babanki ya ganki ya ji tausayin kina shan wahala, ko mijinki ya ganki ya ji tausayin kina shan, ko wani ya ganki ya ji tausayin, amma ke kaɗai ne kika san wani irin wahala kike ciki. Kin gane? Ba a sharing pain. I can only feel, oh, Alawiya tana cikin damuwa. Ko ba haka ba? Ba zan taɓa feeling yadda kike cike da kike cikin damuwa ba. Ko ba haka ba? Shi yasa muke ganin ya kamata a ce mata yanzu, har iyaye ma, ko ba haka ba? Ni akwai wani auren da muka je nema, iyayen suka ce suna son dan Allah dan Annabi a taimaka idan an yi auren nan a bar 'yarsu ta ci gaba da aiki. Kin gane? Ni ban ga laifinsu ba. Sun ce tana aiki, suna son a barta ta ci gaba da aiki. Kuma yana cikin yarjejeniya da suke nema daga gurin waɗanda suka zo tambayan mu yadda 'yarsu za ta ci gaba da aiki. Ba ban ga laifinsu ba. Saboda ai idan kika duba waɗanda suka je ɗin ba yi yarjejeniyan ba na ɗaya, na biyu kuma suka je suka yi auren ba su yi dace ba. Suna nan suna cin wahala. Ko ba haka ba? Wani zai hana ki yin aikin kuma ba zai iya kulawa da ke ba. Kin gane? Eh? Wani ma yawa. Ko ba haka ba? Kuma yanzu society in kawo in kawon nan yakan rufe asiri. Yau maybe miji ya fita ya nemi kuɗi, kuɗin shi yanzu maybe ba zai iya biyan school fees ba. Ke ma a ce kina da shi, ko ba haka ba? Ƴaƴan nan ƴaƴanki ne, ina zaki kai kuɗin? Ko ba haka ba? Ai ba laifi ba ne. Ok, kana da kaza ne, to dan ni bari in cika sauran. Saboda me? Ku rufa juna asiri, ƴaƴanku sun je makaranta. Ko ba haka ba? Ku rufa juna asiri, ƴaƴanku sun ci abinci. Ko ba haka ba? Ku rufa juna asiri, ke kin ci abinci. Mafi yawan mata, in kika ga mace ta fito gangariya, tana da kyau, tana kulawa da jikinta, skin ɗinta komai yana sha, ba mijinta ke biyan kuɗin wannan skin care ɗin ba. Ko ba haka ba? Ba mijinta ke biyan kuɗin skin care ba, mijinta ke saya mata kayan da take shiga biki da shi ba, mijinta take shiga kayan da take shiga jama'a da take. Wataƙila basics ma yake
Yawanci ɗinki ba sai shekara shekara.
Wato, to kin ga in kina da shi sai a ganki tsaf. Ko ba haka ba? Amma idan baki da abun yi, baki kowa kanki wani hanya ko kuma baki nema wa kanki wani abun da zaki yi wanda zai baki financial independence ba.
Ba fa laifi ba ne a ce mata are independent. Shi fa Allah da ya tashi halittan mata, sai ya halicce mu da kafa, da hannu, da kai, da ilimi, da komai. Ko ba haka ba?
Sosai.
In baya son mu yi amfani da ilimin namu da hannunmu da kafanmu, sai ya yi mu babu shi, sai mu fito a guragu, maza su kula da mu.
Ƙwarai.
Ko ba gaskiya ba ne? Eh, amma Allah sai ya ba mu hannu, ya ba mu kafa, ya ba mu brain, ya ba mu me.
Haka ne.
In ilimi za mu nema, za mu iya fin ma maza ilimi. Akwai mata da yawa da suka fi maza ilimi a class ɗaya. Za ki ga an sa mata da maza a class, mace tana cin first, second, namiji na cin last.
Ƙwarai. Mata ma sun fi mai da hankali.
Ba ta fi shi ilimi ba? Ta fi shi ilimi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Eh, sai ki ga mata sun yi fice a duniya dan ta fi wani namijin ilimi ne.
Ƙwarai.
So ashe Allah ya baka duk abin da zai baka wanda kai zaka kula da kanka. Shi kuma Allah ya fi son mutumin da yake tashi sai ya taimake shi. Allah bai son lazy mind, bai son ya ga wata mace ta je ta zauna da bakin da yara a gefen titi wai tana bara, wai ita mace ne.
Gaskiya mutuwar zuciya ce.
Mutuwar zuciya. Ko ba haka ba? Bai so. So mata ya kamata mu yi la'akari da tunda Allah ya ba mu hannu, ya ba mu kafa, mafi yawan mu kuma iyayenmu sun ba mu opportunity mun yi karatu.
Karatu.
Sun biya.
Shine babba.
Mun je mun yi karatu, su sun gama mana komai. Duk lokacin da iyayenka suka baka dama ka samu education mai kyau, ko ba haka ba, ko da a secondary school ka gama, wallahi sun gama maka komai, saboda sun baka hanyar cin abinci. Sauran kuma ya rage naka. Me za ka yi amfani da wannan ilimin ka yi, ya rage naka. So ya kamata mata su yi la'akari da wannan, kuma mata su duba jiya ba yau ba. Maza za su ga kamar in mata sun tashi suna neman kuɗi suna son ne su fi ƙarfinsu. Ba maganan fin ƙarfi ba ne, magana ne na rayuwar ɗan adam. Ita macen nan mutum ce independent, mai zaman kanta. Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Kuma ita ma takan iya zuwa da responsibility. Wata na responsibility yakan tashi wa mace na iyaye da 'yan uwa. Ko ba haka ba? What about in a gidansu ita ce breadwinner, ita ce take da ƙarfin kulawa da iyayenta, sai ka hana ta aiki?
Ina.
Kai fa ba iyawa za ka yi ba. Kai ma kana da iyayenka da zaka kula, kana da ita maybe da 'ya'yanku da kake nema ka kula. Ko ba gaskiya ba? Kuma ita ka hana ta neman yadda za ta yi ta kula da 'yan uwanta, kuma wataƙila kai ba za ka iya kulawa da iyayen nan nata ba.
Ƙwarai.
Ko ba gaskiya ba? So a wannan situation ɗin me kake so mace ta yi? Eh, amma daga an yi magana, ni ban ma san meye ne insecurity na maza akan aikin mata da neman kuɗin mata ba. The moment mace tana aiki ko tana neman kuɗinta na yau da kike ga namiji ya zama completely insecure saboda yana ganin he cannot control. Menene control? Aure ai kun zo ne ku biyu, ko ba haka ba? Allah ya riga ya yi ginda ya aure, ya yi shi in the such a way that matarka dole ta bi ka. Ba canza shi za a yi ba, ita ce kai ne a sama. Saboda kai ya baka responsibility, kai ka je gidansu ka auro ta ka kawo. So kana da wannan responsibility in, kuma idan kana ɗaukar responsibility ka seriously, ba abin da zai sa matarka ta rena ka. Wallahi duk ko kuɗinta, ko ba haka ba, duk arzikinta. Kuma a ya kamata ka yi la'akari, arziki ma na Allah ne. Akwai wanda Allah ya halce su, ko ba haka ba, da baiwan za su samu arziki, in suka nema sai kiga Allah ya buɗa musu. Akwai wanda kuma Allah bai ba su wannan baiwan ba, ko ba haka ba? Amma duka Allah na son kowa ya tashi ya nema. Allah bai yadda da wai mutum wai ya kwanta, ko ba haka ba, ka san baka da shi, ko ke kina cikin aure kin san baki da komai, baki da yaranki ba sa cin abinci, ke ba kya cin abinci, sai dai ki ringa bin yan uwa kina bara. Wannan time ɗin da kike bi kina bara a gidan yan uwan ki, je ki yi dan sana'a mana.
Ki rufa wa kanki asiri.
Ki rufa kanki asiri. Kuma yanzu zamani na social media, ko ba haka ba, sai ki ga mace a ƙauye tana da waya, ta gwammace ta ringa bin pages ɗin su Murja wannan, tana kallo, tana dariya.
Tana kallon TikTok.
Ko ba haka ba? Maimakon ta yi amfani da wannan social media, ko menene take sayarwa a gidanta, ta ringa posting, ina fa sai da kaza jama'a wayanda suka gani. Ko ba haka ba? Akwai wata da nake siyan dankali a gurinta, ko Jos ko Katsina, ni ban ma san a ina take ba. Ko ba haka ba? Idan kika siya dankalin nan online, dankalin posting take yi, dankali na Irish potato, na menene, kayan miya fresh da komai da komai. Ban san ta ba. Online kawai na ganta, za ki je ki siya dankalin nan. Ko ba haka ba? Ya fi na Abuja arha.
Sai a kawo miki.
Sai a kawo miki, in direba ya iso tasha zai kira ki ya ce message ɗinki ya zo. A cikin daman kuɗin da kika biya har da kuɗin direba.
Sai a je a
Ko ba haka ba? Sai ki je ki karɓo, kuma kin biya ta kuɗinta a account ɗinta. Kin ga wannan matan duk inda take tana cikin gidanta.
Ƙwarai.
Kuma za ta tambaye ki daga ina kike, in Abuja ne ce miki to bari za turo miki daga Jos. In daga wani gari kike ko Kaduna ce, za turo miki daga Katsina. In daga ina. So ni ban ma tambaye ta a wani gari take zama ba, don ban ma san wani gari take zama ba, saboda za ta iya turo miki abubuwa daga wajaje da yawa.
Ya danganta ma da inda take.
Me ta yi amfani? Digital media ta yi amfani, ta yi leveraging akan ta zauna a gida tana kallon su Murja, Waye sunansu suna shashanci a social media. Ta gwammace ta yi amfani da wannan lokacin, ta yi amfani da wannan platform ɗin, ta yi empowering kanta.
To a daidai wannan gaba, idan muka koma ɓangaren Hajiya Madina, akwai bayanin da barista ta yi a ƙarshe-ƙarshen bayananta. Me yasa namiji yake ganin da zarar mace ta yunƙura tana so ta nemi na kanta ko ta rufa kanta asiri, ta fara sana'a, sai ya fara tunanin ai cewa daga zarar ta fara ganin kuɗi, idonta ya fara buɗewa da kuɗi, ai ba za ma ta iya biyayya wannan auren ba, ko kuma za ta fara tunanin kafaɗa da kafaɗa ita da shi duk ɗaya ne? Me yasa maza suke da irin wannan tunani?
To bari in gaya miki magana ta gaskiya, yawancin mazaje da ke da irin waɗannan tunanin, wallahi abokanan su ke zuga su. Abokanai ke zuga su. Sai su ce mai, to kai kana ganin cewa auro ta da kai ta fi ƙarfinka ne, ba za ka iya ɗaukar nauyinta ba, har za ka iya barinta ta je ta nemi aiki ta yi aiki? In ta zo ta fara samun kuɗi ta fi ka muƙami, yaya za ka yi kai control ɗinta? Yaya za ka yi ka zama kai ne mai gida ka faɗa a ji? Saboda haka ka hana ta. Duk abin da ka kawo gidan ya zama shine za a yi amfani da shi, ko daidai ne ko ba daidai ba. Kin gani, abokanai ke zuga su. Kuma wallahi ni na ɗauka cewa waɗannan masu jin zugan abokanansu, to in dai ni ne su ma ban isa aure ba.
Tunda zai ɗauki ziga.
Ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Saboda Allah, in ni ne shi ba na ga kawai ban isa aure ba. Ba zan iya ra'ayin kaina ba.
Ƙwarai. Haka ne.
Sai wani ya
Sai wani ya gaya min abin da zan yi.
Kin gani?
Wani wai aboki.
To yanzu waɗanda suka yadda da zugan abokanansu, wallahi idan kika shiga gidajensu kika kalli matansu sai kin yi kuka. In za ki gansu cikin halin tausayi. Mace sai ta ɗaura zani ɗaya shine shiga kicin, zai kutun kutun gaya miki, kin shiga gidan nan ki ɗauka za ki sata a bola. Domin me? Ba ta samu nata na kanta isasshe da za ta gyara kanta. Kai kanka mijin ma ai abin da ya kamata ta yi shine ta gyara kanta da kyau, ka riƙa sha'awar ta kullum.
Ƙwarai.
Ba a ce ka bar ta
Ba kwalliya ba
Baza baza. Baza baza.
Ka bar ta a cikin Burtuntuna.
Baza baza.
Kawai in ka shigo ma da abokanai ma sai ka ji kunya. An zo an tarar ka shigo gida da abokanai, maimakon su ga matarka tsaf ta sa ƴar dogon riganta da ɗan hijabi tana aiki mai tsafta, a'a, sai a ganta a cikin zani ya sha toka ya sha wane ne, kamar wata burtuntuna a tsakiyar tsakar gida. Kai kanka zaka ji kunya wallahi. Dan gobe ma in ka fita kana bugun ƙirji, ai ni mai iyali ne, mai mata ne, wani ma dariya zai maka. Saboda haka yadda duniya ta ci gaba, ina tabbatar miki abin da dai ya dace ɗin nan shine idan baka bari ta yi aiki ba, kila ba ta da ilimi. Ki duba matan nan wadda kike sayan dankali a hannunta, ta yi amfani da ƙwaƙwalwarta wallahi tallahi.
Da tunaninta.
Ba ta ma fita a gidan kila, amma kuma kuɗaɗe na ta shigowa.
Ƙwarai da gaske.
Komai za ta yi. Wani abin in ya zo ya same ta miji bai nan, wallahi ba takaici, da kanta za ta cire kuɗinta ta yi wannan abin. Kin ga ƙwaƙwalwa ya yi mata aiki.
Ƙwarai.
Kuma a nan dan tana da shi ɗin, miji ma bai san meye account ɗinta ba. Balle har ya ce a account ɗinta kila akwai miliyan 10 ne, kuma da ƙyar ma nake da miliyan 1, wannan ta ma fi ƙarfi na, rigima ya tashi a tsakar gida.
Kuma akwai mazan ma da suke karya matan.
Haka ne.
Sai ki ga bashi ya shigo, ba na aron kaza, ba na aron kaza, daga nan kuma sai ki ga abu ya zama labari.
To saboda Allah, ni irin waɗannan abubuwa yanzu dai kawai kin gane yadda duniya ta ci gaba ɗin nan, mata ma su yi ƙoƙari su ɗauki misali daga wadda barista ta faɗan nan mai sai da dankali. Ki ji fa, in kina son dankalin nan daga Jos za a baki, in kina son shi daga Katsina za a baki, in kina son shi daga Sokoto za a baki. A nan kin ga dai mata ta yi amfani da ƙwaƙwalwa.
Wallahi.
Kuma ta kafa wurare inda ake sai da dankali.
Daban
Haka ne.
Ta san tana da kwastomomi daga wa'annan jihohi, ba sai ta tashi da kanta ta tafi ba.
Linkin kawai ta yi da masu dankali masu
Waya, eh da Allah malam, eh ina so a ba direba kaza.
Kaza. Ga kuɗin ka na biya ka, ita ta ci ribanta, hankalinta a kwance.
Taro sisi sai kuɗi ya taru.
A to.
Ba faɗa ba zagi. Wani abun ma in ya same ta tana son ta yi, wallahi ba sai ta jira miji.
A ba za ta saurare shi ba.
Babu.
Kawai za ta cire wa kanta takaici. Kin gani? To kuma da ƴan uwanmu mu waɗanda Allah ya ba mu sa'a. Dan zan ce sa'a ne. Kana da auren miji kuma ya barka kai aiki. Ɗazu barista ta faɗa ba masu cewa a'a mu haɗa kuɗi Masu 30-50 ko 50-50.
50 50 50.
50-50.
Kin gane? To ba su ba. Irin waɗannan sun barki ke aikin, ke kanki kina da ƙwaƙwalwa, kina da tunani a cikin gidanki. Ke ce fa mai satin gidanki.
Haka.
Ke ce mai gina gidanki yadda kike so ki gan shi.
Yawwa, akwai kuma extras da kike so.
Saboda haka madalla, yanzu idan ina da kuɗi na isasshe, na yi akwai komai a gida, miji ya kawo nashi, na kawo nawa, mun haɗa. Ba ma dole mu ce eh kai kawo 30, ni ma kawo 30.
Babu, ya baki abin da zai baki, ke kawai zaki ɗan yi ɗan wannan.
Shi kenan, ke ki ci abinki, ki gyara gidanki tsaf, har da kwallance gida. Wanda ya shigo ya ga gidan nan, wallahi tun wuri baƙon ya zo ma zai fara tambaya. Wai mijin nan a ina yake aiki ne? Abin da za a fara tambaya kenan.
Eh,
Eh.
Mijin a ina yake aiki ne? An ga gidan shi malam, iwa gidan minista.
haka ne. Haka.
Kin gani? Saboda ke ɗin nan kina da kishin zuci, kina so ki gina ɗa gidanki yayi kyau.
Kyau.
Duk da ya barki ke aikin nan, kina haɗawa da abin da ya baki. Kina gyara gida. Kowa ya zo yana so, yana jin daɗin zama a gidanki cikin kwanciyar hankali. Ba wanda zai zo ba gida ba a ma yi shara ba
Tsaf tsaf.
A tarkace.
tun har azahar.
Eh, ga carpet ya yi baƙi.
Ga dotti ya yi baƙi ƙirin, can wurin an yi barin miya.
Kaya duk sun lalace, babu, ba a yi replacing ba.
Eh, yau wato in aka zo gidanki yau, gobe ba za a so a dawo ba.
Ai kika ga gidan da mata take sana'a ko tana da aiki,
Da bambanci.
Eh, wallahi da bambanci.
Anty Madina, da gidan da namiji ne kaɗai yake da sana'an, shi ne yake kawo komai a gidan, zaki ga bambanci.
Haba.
Saboda ko shi namiji in yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, zai kawo basics ne.
Shi ne.
Me yin kenan ma fa, Anty
Abin da ya zame
Masha
Madina,
mishi dole.
Allah,
in kika tambaye shi ma sai ya ce ai Allah cewa yayi zai iya ko.
wanda ya san responsibility.
So basics ne, wanda ya san
Eh.
Eh, shi ne.
responsibility a basics yake ƙarewa.
A nan zai ya ƙare a basic ɗin.
Ko ba haka ba? To ke in kina aiki kina son luxury.
Kin ma yi sa'a ai. Ke kuma sai ki ƙara.
Yawwa, kina son muhallin ki yayi kyau. Kina da certain imagination inda kike son ki ga gidanki yake kama.
Ki ƙara luxury ki akan basic. Kyau yawa. Ƙwarai kuwa.
Kina da certain furniture ko certain fabric ko quality ko na mene na
Da kake
Duk dai ga su nan.
gidanki.
buƙata.
Ko ba haka ba? In abu sun tsufa, ke ba kya son ki ci gaba da zama tsofin abubuwa. Kina son ki gyara ko bai shirya ba, yana nan yana ɗaukan responsibility, school fees, waye waye waye, wa'annan gyaran ke sai ki ɗauka ki gyara.
Haba. Duk wanda ya zo gidanki dai hankalinsa.
Ko ba haka ba? Aka shigo
Ƙwarai da gaske.
Ki ɗan rage, ki rage mai nauyi.
gidanku sai a ga tsaf. Yawwa, kin rage mai, wai kin yi supporting ɗin shi kenan.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Sai a ga gidan tsaf. Amma sai ki ga ai ta mamaki, sai ki ga in gida mace ne ba ta aiki, to basics ne.
Ai ta mamaki wallahi.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Kuma ko duk kuɗinsa, wata sai ki ji mamaki, sai ki shiga gidan mutum a gari ana cewa mai kuɗi, mai kuɗi, maybe da waje ki ga ƙaton mansion, in kika shiga gidan kaman bola.
Su ne kawai za a gani.
Komai ya tsufa, komai ya yi
Wallahi.
Bayan bola ma akwai mazan da suke da al'adan zaki ga abincin gidan ma aunawa yake.
dilapidating. To,
Zai iya kulle store ɗin shi.
Saboda Allah. To wannan in kika
a'a, da magi guda biyu ya auno muku shinkafa
Ya auna ya yanke iyaka. Eh, ƙwarai da gaske.
to wannan in
gwangwami ya
In
kika je yau,
gwangwami.
ma kun yi baƙi matsalar ku ce, ba abin da ya dame shi.
to wannan in kika je yau, gobe aka ce miki ki je gidan ne zaki, saboda
Ba za ka koma ba.
To don Allah.
Allah zaki. Zuwa za in kika je wannan gidan kika sake komawa, wallahi ke da kanki zaki fita da bakin ciki. Kina taya wannan matan jin ciwon takaici da abin da take fuskanta.
Takaici.
To
To.
Kin gane, duniya yanzu ya sauya. Kamata ya mazan mu su fahimci cewa fa ci gaba ake. Ba koma baya ake zamanin jahiliya ba.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane? Saboda haka duk abin da za ka yi na kyautata wa matarka, ka kyautata wa kanka ne. Ita kuma in ta san ya kamata, to a nan ɗin duk da basic ɗin da barista ta ce ka kawo, to ni na yadda in haɗa da luxury ɗin, wallahi zan girmama ka tun da ka ma yi tunanin kawo basic. Akwai wani ai wanda bai tunanin basic.
ba mafi yawa ma.
Baya tunani.
Kuma ki tambaya ma a zage ki.
Ƙwarai da gaske.
Wani ma ba zagi ba, a zagi zai tsaya ba, zai kai miki mangari ne, wani irin mari da kila daga can ake kawowa, ba irin ta duniya nan ba.
To idan muka dawo ɓangaren barista kuma, ga macen da ta zaɓi ta zauna ba ta da aikin yi ko kuma wani dalili na aure ya sa ta ajiye makaman nata, ta ajiye aiki ko kuma sana'a. Waɗanne illoli ne zama haka, mutum ya kashe zuciyar shi, mace ta kashe zuciya, ba sana'a ba aikin yi, waɗanne irin illoli zai haifar ga rayuwarta?
A illoli manya-manya. Kin gane?
Wallahi.
Wataƙila a ce ma da for example daga fari ta samu ta auri miji mai hannu da shuni. Maybe suka yi aure, yana iya providing basics ɗin and kuma ita she is comfortable with the basics, ko kuma yana providing har da luxury, kuma tana ciki tana bushasha.
Oh, yau wato.
Ita ta ga ba bai kamata ta yi komai ba sai abin da ya bata, wai ma idan tana da ma wannan luck ɗin bata buƙata.
Ba ta buƙata.
Ba akwai mutuwa ko?
Gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Yau da gobe, yauwa, yau da gobe sai Allah.
Kuma wallahi bai buga ƙofa. Yanzu yanzu.
Ni akwai matan da na sani waɗanda suna cikin walwala. Allah ya ɗauke ran mijinsu kuma dukkansu ba sa aikin komai.
Wayyo Allah, wayyo Allah.
Ko ba haka ba? 'Yan banki suka zo su aka tattaɓa kuɗi, aka ɗan raba gado, kwana 2 gado ya ƙare. Ko ba haka ba? Yanzu ya bar su da yara, akwai mai 'ya'ya huɗu, akwai mai 'ya'ya uku, akwai mai 'ya'ya biyu. Ko ba haka ba? Ɗin na uku ne ma ta ƙara ma aure a cikinsu. Sauran suna nan, wa'annan yaran sun zama musu liability, sun zama musu responsibility, sai dai suna bin pole to pole, pillar to pillar. Suna zuwa wajajen tsofan abokanansa wanda suka ga dama su ɗan taimaka musu da school fees, wanda ba su ga dama ba su kore su, su ce musu su ma suna fama da kansu.
Kuma haka ma akwai gajiya.
Ai za a gaji.
Ko ba haka ba? Kuma for how long, for how long zaki yi haka? Amma idan kina da sana'a ko aiki, ko ba haka ba, idan aka zo auren nan kina da ɗan sana'anki, ko kuma da kika shiga gidan maybe mijin ba mai son aiki ba ne, ko ba haka ba? Ai sai yayi zaɓa a zaɓa a zaɓa, ba ka son aiki, zaka zan yi sana'a. Ko ba gaskiya ba?
Ba wai ka zauna ba.
Shi ma ya kamata a ce shi ne ma zai buɗe miki sana'an, irin sana'an da yake so sai ya buɗe miki. Ko ba haka ba? Zaman babu komai ɗin, ya kawo jari ya baki.
Ya kawo jari ya baki.
Zama a ce kina zaune babu komai illa ne a gare ki, illa ne shi ma a gare shi. Ko ba haka ba? Bari in baki labarin wani mutum. Ina da wani mutumi da na sani, ya rasu shi ma. Ya auri matarsa, ina jin ko secondary school ta yi, ba ta aiki. Kuma shi yana da arziki, har hotel yana da shi. Ko ba gaskiya ba? Aka waye gari ya zo ya rashin lafiya, ya ta rashin lafiya, sai ya zo ya rasu. Da ya rasu ya bar kuɗi. Matar shi, ɗansa na fari ma lokacin zai shiga level 1. Kin ga ba wayo. Ga dai kuɗi ya bari.
Yara ƙanana.
Kuma ba wai ya fito daga zuriya da akwai mutane da yawa ko akwai mutane masu ƙarfi, masu kuɗi ba. Ko ba haka ba? Kin san akwai zuriya, kiga a cikin wani zuriya kiga mutum ɗaya ne ya fita ya arziki. Sauran duk suna parasiting ne a kan
Duk sauran Suna maƙale a kansa.
A jikinsa.
Suna maƙale a kan so irin wannan familin ne. So aka zo aka yi dai ta hayaniya, aka samu aka raba gado. Mata ta ce ita sai dai a bata gadon 'ya'yanta, saboda to waye ne zai ba da? Akwai ɗan abokanan shi da suka zo suna son su saka hannu a ɗanyi abu kai dai drama. To dai in gaya miki, to cut the long story short, yanzu matan nan aure ta je ta yi, ta kawo wani ƙato yana zama a ɗakin mijinta da 'ya'yanta. Ko ba haka ba? Shi yake calling shot in yanda za a kashe. Ni na gaya wa'annan wa maza ne da suke hana matansu.
Wallahi tallahi, sun san irin labarin nan.
Kin gane? Wannan matan suke calling shot, shi yake yanzu shi yake controlling ɗin kuɗin, sai abin da yake so ake da dukiya.
Duk dukiya. Duk yadda ba tashi ba.
Yawwa. Kin gane? Dukiyar da bai yi aikinsa ba.
Bai san ciwon wannan dukiyar ba.
Bai san ciwonsa ba. Ko ba haka ba? In ba ya hankali ba ma, kafin a gama shekara 2, 3, kafin yaran su yi wayo ya cinye musu dukiya.
Ya lalace.
Ƙwarai.
Tunda ba su da wani tsayayye da ya zo ya tsaya musu. Da a ce lokacin da ya je ya auro matan nan, sai ka maida ta makaranta. Ko ba haka ba? Ɗan sana'o'inka, kana da businesses da yawa.
Gaskiya.
Je ki yi wannan. Yau ki zo ka ɗan buɗe mata sana'a, tana gaining experience. Ko ba haka ba?
Tana gogewa.
Tana gogewa. Ko ba haka ba? Ta san account numbers ɗinka, ta san businesses ɗinka, ta san duk kayan ɗinta in tana da ita ma insight. Ko ba haka ba? Sai Allah sai ya zo ya ɗauki ranka. Kin gane? Saboda gogewa da wayewa da ta yi, za ta yi taking control of komai, dukiyoyin 'ya'yanta da nata.
Sosai. Sosai ma.
Ko ba haka ba? Da dukiyar nan naka za ta ma protecting ɗin shi. Kin gane? Na biyu, ko da za ta yi aure, wallahi ba za ta aure parasite ba.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Sai dai ta nemi wanda ya kamata, wanda ya isa ya aure ta, wanda ba wai kuɗin ta kuɗin shi ya
Sai wanda ya san ya kamata.
Ya kashi ba.
kawo ta ba, yawwa. Kin gane? Wanda ita kanta ta san value ɗinta, saboda ta za ta zama established on your businesses. To mace ce za ta zama mace mai cikakken value, mai cikakken iko, mai cikakken hankali, wanda idan ta zo making decision ma na aure, za ki ga ta auri right person wanda in ya zo zai iya zama baba ga 'ya'yanta.
Iko, ƙwarai.
Ko ba haka ba? Ya taimake ta ta girma. Ko ba haka ba? Ya taimaki wa'annan sana'o'in da ka bari. Ko ba haka ba? A samu ci gaba. Amma saboda rashin exposure, ko ba haka ba?
Yawwa, shi ne kalamin.
Rashin exposure.
Sosai.
Rashin wayewa.
Ba gogewa, ba buɗe ido.
Rashin wayewa, ba gogewa, ba karatu, ba komai, kuma baka nuna baka yi nemi kai expose din, saboda baka ma son lokacin ta yi flying, baka son ta yi samu wings, saboda kai kana ganin wanda ka aure ta ita ka kawo ta cikin arziki, kana controlling ɗinta sai abin da ka ce. Ko ba haka ba? As if you are going to live forever. Ko ba haka ba? Yanzu dai ka mutu, ka tafi. Ko ba haka ba? Ko ina kake dai, matan nan ta kawo wani katon banza da bai san zafin kuɗin nan ba. Ko ba haka? Bai san wahala ba. Ya zo yana kwana a bedroom ɗinka. Bedroom ɗinka da ka gina, katon bedroom da ya gina Wa kansa.
Ita ma bata
Ko ba haka ba? A wajen ya kawo to ita she doesn't know better. Ko ba haka ba? Family ta za su ce ki aure, ki aure.
Shine rufin, shine mutuncin ki.
Yawa, shi kuma ya zo dan ya zo dama irin wayannan zai zo ya ringa nuna mata irin soyayyen da mijinta baya nuna mata da "I love you."
Ba wani nan.
Eh, ya ringa ce mata baby, Baby, baby.
Sai ta ɗauka santa yake yi.
Eh, sai ya ce, "Baby, ya kamata fa ki kawo miliyan 5, zan miki investing." Piu. A baby, miliyan 10 ne, ai akwai wani contract yanzu, baby, za mu yi ribar kaza.
Daga nan zai ta zuke kuɗaɗen.
Kin gane? So irin wayannan nike ga wa maza, mazan da suke tsoron matansu su yi aiki ko su nemi nasu. Ko ba haka ba? Aiki ga mace, especially matarka, ko ba haka ba, taimako ne a gare ka. Taimako ne a gare ka a ce matarka ta goge ta fannin sana'a. Ko ba haka ba? Kuma ma zai iya wa kana ma zaune da matan naka sai ka samu kariyar arziki. Sau nawa ya faru?
Sosai.
Akwai maza da na sani da da masu arziki ne da yanzu matansu ke kulawa da su.
To.
To inda a ce sun hana matan, ta yaya za su taimake su?
Ta yaya za su taimake su?
Da maganin su, labarin su ya je gari, amma da yake matan sun yi supporting ɗinsu, matan dama suna aiki, sun ma girmama wayansu a cikin aikin, ba za ki ji labari ba.
Matan sun zama rufin asiri.
Ko ba haka ba? Life has continued. Mijinki ne, kin zauna da shi lokacin da ake cin daɗi, kun ci tare. Yanzu kuma shi ma ya shiga voicemail, amma he has supported you.
Za ki taimaka mishi.
So za ki taimaki familin ki. Za ki taimaka wa familin ki, za ki yasar da familin ki ne?
Na.
Akwai age inda idan kika kai a cikin aure baki sai ki yasar da familin ki ba. Akwai yaran da in kika haifa baki sai ki working out ba, sai dai in baki da hankali. Ko ba haka ba? Kuma rashin nan ai ba haka kika same shi ba.
Wallahi.
Eh, da ce wai tun da kika aure shi a useless kika aure shi, wannan you can fling him away. Amma somebody that he was there, he was a good husband, he was a good father. Dan kariyar arziki ya same shi, kuma shi ya baki support kika je ki makaranta, ko kuma ya baki support da kika zo da karatun, kika je kika yi aiki.
Ba za ki guje shi ba. Har kika zama
Ko ba haka ba? Bai hana ki ba, in ma sana'a ne shi ya supporting ɗinki. Ko ba haka ba? Kika zo kika zama who you are today, ai you will not fling him. Ko ba haka ba?
In ta wani abu da ba daidai ba ma, wallahi Ubangiji Allah
Exactly.
Ba zai bar
So illan rashin wannan in mace shine nake kamar da na faɗa, idan ba kya aiki ko ba kya neman kuɗi ko ba kya sana'a, ko ba haka ba, in wani kike gadara da shi, ko ila wata rana ki ga yara suna gadara da iyayensu masu kuɗi ne.
A'a, ina
Ai mahaifina kaza.
Ehe, ko kuma kina gadara da wannan ɗan uwa, ko kina gadara da miji, ko kina gadara duk kin kama kumfa.
Wani ɗan uwa haka.
Kin kama me?
Duk ba abubuwan
Kin kama kumfa, ba dahir a cikin su. Ba dahir a cikin su. Shi ma mahaifin naki zai iya samun kariyar arziki, ba ke kaɗai ya haifa ba. Ko ba haka ba? Kuma ki zo irin walwalan da da kike samu, it cannot be just the same. Dole ne akwai girma, akwai lokaci da abubuwa za su ja baya. Ya zaki? Ko ba haka ba? In ma miji kika gadara da shi, ya shi mijin ya zo shi baya iya kulawa da ke, baya iya kulawa da 'ya'yanki, ya zaki? Ko ba haka ba? So batun mata, ni ina son mata ko su, ban ce ku zama rebellious ba. Ni I don't believe rebellion yana haifar Ko ba haka ba?
Rebellion ai baya haifar da alheri.
In har kin yi auren ba yi yarjejeniya ba, to convince your husband to see reason. Saboda in kika shiga ke za ki gane wada wannan gidan ne da za ki zauna ne kina jiran a baki abinci, ko kuma gidan da dole ne ke ma ki tashi ki nemi na kanki. Eh, ai kina shiga kin sani. Daga kin yi wata ɗaya, wata biyu a gidan mutum, wallahi kin san gidan nan idan na zama ne ba kya komai, ko kuma gidan nan na zama ne da dole ki tashi ki nema. Ko ba haka ba? Sai ki ga wayansu matan kafin su yi aure ki gansu yan gayu a gari.
Ana aure.
Eh, ana aure ko bayan shekara wallahi ba za ki gane ta ba. Ta zama kamar house girl. Ko ba haka ba? Zanin nan butu-butu, rama ya rama, fuska duk ya je me, kitso inda za ta buɗe miki kanta za ki ga kitson nan maybe sati 5 da suka wuce wata ta mata zanen yawo. Ko ba haka ba? Dun datti. Ko ba haka ba? Kuma wallahi ba haka ba ne. Talauci da datti sukan zo hand in hand. Eh, to ba sai kana da kuɗi zaka sayi sabulu ba.
Har za ka yi gyaran ba?
Ba sai na kana da kuɗi zaka wanke kaya ba. Ba sai kana da kuɗi zaka siya omo ba. Ba sai kana da kuɗi zaka ɗinka kaya ba. Sai ki ga talauci da kafan shi na tafiya.
Ina tunanin
Ko ba haka ba? Wannan auren bai ƙara mata komai ba.
Sai damuwa.
Sai damuwa. Ya ɓata mata rayuwarta.
To amma ita me yasa ta zauna?
Yawwa.
Ta zauna a wannan yanayin, ba za ta miƙe ta
To ai shi yasa muke cewa mata, zama a wannan yanayin bai kama ki ba. Ki miƙe, ki miƙe, ki dogara da kanki. Ya zama ma Maganan ma kar ma ki komai ma daga ma shiga aure bai ma taso ba.
Bai taso ba.
Ko ba haka ba? Ya zama abin da ke zaki advocating wa kanki.
Wallahi yanzu abin da ya kamata a yi kenan.
Kin gane? A'a, ranka shi daɗe, dan Allah ka same ni ina aiki. Ko ba haka ba? Ko kuma na gama makaranta, iyayen nan nawa fa sun biya min school fees ɗin nan ne saboda su ma suna son wata rana su ga ƴansu ta ci gaba.
Karatu.
Ko ba haka ba? Kuma iyayenmu sukan tsufa, duk kuɗin su za su zo su tsufa su zama age lokacin da kai ya kamata ka ringa kula da su.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba gaskiya ba? A cikin ku za a iya samun zakara wanda zai zama shine yake ɗaukan ɗawainiya. Ko ba haka ba? To ke in baki trying effort ɗinki ba, ta yaya ne zaki zama zakara?
Babu.
Ta yaya ne zaki zama kina iya zuwa kina kula ƴan uwanki, kina kula ke
Ruwa ya daki babban zakara.
Babu.
kuma bari ma ki ji wani abu.
Dangin ma ba za ta iya shiga ba sai ai da
Ba wanda zai
Shi mutum ɗan adam, ko ba haka ba, shi yasa aka halicci ɗan adam da buri.
gaske.
Kowa na da buri.
Sosai.
Burin mutum a rayuwar shi ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. Ko ba haka ba? Burin nan na ranki. Ko ba haka ba? Shi ake cewa dream. Ko ba haka ba? Yaya zaki ki kashe dream ɗinki?
Saboda namiji za a ce za ki da.
Saboda namiji? No, saboda ko namiji ko aure ko me, ta yaya zaki kashe dream ɗinki? Dream ɗinkin nan ya zama yana cikin priorities ɗinki. Ko ba haka ba? Ko da a ce wannan kuɗin da kike nema ke ba kya son ki yi amfani da shi, a garinku akwai talakawa, akwai yara mata da zaki iya zuwa ki taimaka su shiga makaranta. Akwai abubuwa da yawa da zaki da zai kawo canji a society.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Kuma rashin yin aikin naki ke a rayuwanki, in bai affecting ɗinki ba daga early life ɗinki, zai affecting ɗinki daga middle ko daga long life ɗinki.
Sosai.
Ko ba haka ba? Saboda shi arziki security ne.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Shi aiki ko kuma sana'a ko kuma ba wai sai ka tara kuɗi da ya zama dai kana da abin da zai kawo maka kuɗi da za ka rufa wa rayuwarka asiri. Ko ba gaskiya ba? So idan baki yi shi ba, idan kika ce a ke kan ba ruwanki, ke ba za ki nema ba, kin gwammace ki ringa zuwa gidan yan uwa suna baki da waye waye waye,
A wallahi za su
Akwai
za su
gaji da ke.
gajiya ƙwarai da gaske.
gaji da ke.
Akwai gajiya.
Ko ba haka ba? Kuma koma ba su gaji da ke ba, baki da mutunci a idon mutane. Duk mutumin da ke da roƙo bai da mutunci a idon mutane.
Ƙwarai.
In kina son mutane su tsane ki, to ki ringa roƙon su.
Ki dinga roƙo.
Yau ki roƙi kaza, gobe ki roƙi kaza, jibi ki roƙi kaza. Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Eh, idan kina so to ki ringa roƙo. In ke kika kasance 'yan roƙo ne, baki da daraja a idon mutane. Kin zama mai bara a waje, baki da bambanci da haka.
Ƙwarai.
So shi yasa mata su gane akan wayannan matan da suke gani a waje ba yanda suke, ko ba haka ba? Abu su suka jawo kansu. Ko ba haka ba? Ko sun bari an jawo musu, ko ba haka ba? Ko su da kansu suka jawo kansu. Kuma yanzu kai to yanzu
Ayo in ma an ja musu, in an ja musu ba su tada jijiyar wuya ba, to sun amince ne aka yi musu.
to kin ji Anti Madina ta faɗa.
Ƙwarai.
A magana kenan gaskiya.
Yanzu kuma lokaci ya canza, ba lokacin irin haka ba ne. Ko ba haka ba? Lokaci ne da ya kamata a ce yanzu mata sun fito sun fara neman halak ɗinsu don su sama wa kansu ci gaba. Ko ba haka ba? Mun gaji da ganin mata suna zaune kaca-kaca. Mun gaji da ganin su. Allah, ka ga mace kaca-kaca, daga ka shiga karkara ka fara ganin irin waɗannan matan kenan, sai roƙo, sai bara, sai wannan. Ki ga mutum ba wayansu ko aikin gida ba za ka ba su su yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Sun riga sun zuciyarsu ya mutu, sai roƙo sai bara.
Dan ba za su iya komai ba. To barista, muna godiya, bari mu ɗan numfasa, mun dawo kuma sai mu koma kan Hajiya Madina. Masu kallon mu, bari mu je hutun taƙaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma shirin namu zai ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuke riskar shirin namu, muna cikin shirin Kallabi da yake zuwa muku a dukkanin ranakun Juma'a. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyar tashar Tozali TV a shafukan na sada zumunta. A Facebook za ku same mu a Tozali Magazine TV, a YouTube za ku same mu a Tozali Magazine, sannan kuma a Instagram za ku same mu a Tozali Magazine. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Hajiya Madina, idan muka dawo kanki, a wasu lokuta za ki ga idan aka zo gab da aure akwai wata yarjejeniya da ake tsakanin waɗannan ma'aurata.
Mm.
Za ki ga mahaifi da ya san wahalar da ya yi, ya tsaya tsayin daka har 'yar shi ta yi karatu ta yi ilimi, zai ce to ni fa 'yata za ta yi aiki, saboda in ma karatu ne bata kammala ba, zai ce to ni fa 'yata za ta kammala.
Eh. Ce za ta kammala.
To sai ya kasance a wasu lokutan bayan an yi wannan alƙawari sai ki ga mijin ya saɓa wannan alƙawari. To sai ya kasance a wannan lokacin a rubuce ma ake wannan yarjejeniya.
Mm.
Za a yi rubutu, za a ce 'yata tana aiki kaza, za ta ci gaba da aiki. 'Yata tana karatu, za ta ƙarasa karatu. In ta gama karatunta ma za ta yi aiki. Sai.
Sai kiga kuma an zo an yi auren, mijin ya zo ya saɓa waɗannan alƙawari, sai kiga ana ta kai komo tsakanin iyayen da shi yana siriki. Wani zubin ma sai kiga mijin har yana yin barazanar saki, zai iya cewa idan dai dole an dage sai ta yi wannan aiki ko karatu, to ni fa a shirye nake da in rabu da ita. Sai ga yana miki barazana da saki.
Ya saɓa alƙawari. Saɓa alƙawari ai babban zunubi ne. Bai kamata ya haka ba in dai ya san zai kawo wani cikas a lokacin da ake yarjejeniya kafin a yi nisa.
Prenup.
Faɗa. Eh, ya faɗa.
Prenup ne. Kuma akwai shi a musulunci.
Ƙwarai kuwa. Baba, eh, na ji abin da ka faɗi kan wannan baiwar Allah. Yanzu ni ma'aikaci ne a mataki na kaza, na san ina da kuɗin da zan iya taimaka mata da duk abin da take so. In ka ce dole ta koma makaranta, mai yiwuwa eh to na yarda ta koma makaranta, amma fa in ta gama makarantar ni da ita ne za mu zauna mu tattauna abinmu yadda za ta ci gaba da rayuwa. In kuma wacce ta gama makaranta ce, uba ya ce to 'yar shi fa sai ta yi aiki. To nan shi ma ɗin yana da abin faɗi ya faɗa tun kafin a bar gidan. Yanzu hakin faɗa kin ce yarjejeniyar ma yanzu rubuta shi ake. Ko kin rubuta so dubu.
Rubuta shi ake saboda tsaro za su iya karyawa.
Ko kin rubuta so dubu ke ko kotu aka tafi aka buga ma wannan yarjejeniya sitam. Samarin zamani wallahi za su saɓa wannan alƙawarin kuma su zauna daram. Domin me? Ai irin waɗanda nake ce mawa iyaye mata da maza su riƙa wa 'ya'yansu maza nasiha in dai har sun kai munzalin aure. Saboda sau tarin yawa irin wannan abin na iya faruwa yanzu ya kawo saɓani tsakanin dangi gaba ɗaya. Auren nan na iya rabuwa. Kin ga kenan an raba aure, an raba zumunci, an raba komi. Gaisuwa ma zai zama babu tsakaninsu. To ina amfanin shi? Saboda haka yanzu in ma har aka kai ga rubuta yarjejeniya, aka buga stamp, aka amince, kai namiji ka duba ka kuma ji ka yadda, to ya zama wajibi a kanka dole ka bi wannan yarjejeniyar yadda mahaifinta ya faɗa ga abin da yake so, kuma ka bi shi yadda yake, domin a lokacin baka fito ka nuna cewa baka goyon baya ba. In ka dawo yanzu bayan ka auro ta zuwa cikin gida kuma ka saba, baka yi daidai ba, ko a nan wurin za a iya kai ka ƙara wallahi.
Kwarai da gaske.
Aha,
A sosai, a aure za ka kai ƙara, ga yarjejeniya ka ƙi yi ka amince. In ka ƙi za a iya kai ka ƙara kotu.
An auro maka ita an kawo ta gida ka nemi nuna
Yawwa. Breach of contract ne.
Breach.
Breach of contract.
Kin ga wannan ba daidai ba ne a musulunci ma ba a yadda ba.
Haram ne.
Kowace addini ma ba a yadda ba.
Babu.
Ina gaya miki ba a yadda ba da irin wannan saba alƙawalin. Shi a nan ne ma ai ake gane mutumin da yake da halin ƙwarai da wanda bai da halin ƙwarai.
Yawwa.
Kai ma ka taso yanzu ka yi aure, sabon aure, kuna so ku gina zuri'anku a bisa tafarki na ƙwarai na addini.
Ba halin ƙwarai.
To tun yanzu ba a je ko ina ba ma ka sa mata za ta fara raina ka. Saboda ai gashi an yi yarjejeniya, kuma yau na dawo gidanka ka ce ba zan yi wannan abun ba da ka amince da shi. Wallahi sai ta raina ka. Tana ma iya zagin ka, faɗa ya kaure.
Haka ne.
Eh, ƙwarai kuwa, in mai zuciya ce wallahi za ta zage shi, faɗa ya kaure. In kuma wacce ba mai zuciyan bace ba, irin su ne masu haɗiyan komi, kan ki ce ko zuciyan ta fashe. Kenan an neme ta an rasa. Ta tafi. A banza kin abubuwa kin ƙona kin ajiye.
So adalci abu mai kyau ne.
Eh, saboda haka ai adalci abu yanda doka ta tanada.
Kamata adalci.
Iyaye sun faɗi wannan abin, eh, in kuma kai mai ƙarfi ne a gaban iyaye
Sai ka ce musu kai gashi nan, yawwa.
Yanzu karatu ne kace za ta yi, to na yadda ta gama karatu, amma fa in ta gama karatun nan ni ma ina da abin cewa, tunda in dai na fi ina da ɗan ƙarfi na, to gara ta yi sana'a a cikin gida, ta yi karatun, ta riƙe takardunta ta ajiye, saboda ba wanda ya san ɓacin rana. Amma in ta gama karatun nan ni zan ba ta sana'a ta yi a gida. Wannan ko in aka yarda shi kenan, sai ku tafi kai da matarka. Ƙila kai mai hali ne, kana da wani muƙamin kama a ma'aikata ya kamata a girmama ka. Kin gani, sai ka nuna wannan dattakun tun kana yaro. To yanzu samarinmu na yanzu da ba a musu nasiha, kawai sun ga yarinya sun zo sun ce suna son ta da aure, shikenan. An je an yi zance ɗaya, biyu, uku, huɗu, an nemi ganin iyaye, an ga iyaye, an ce to a ɗaura, an ɗaura, shikenan. Sai ran da aka tafi. Irin shi ne sai kiga aure ba ya wata 3 ba ya tsinke.
Ai ba ni ba ne, ke yake kai.
Babana fa ya ce kaza, saboda haka ka kuma amince, yanzu kuma na zo ka ce baka amince ba, cikin wata 3 sai kiga ana sa'insa, ta jefa miji ya jefa, eh, An fara raina dangi da iyaye da wane ne, duk abin da ya kamata a bi saboda aure ya tafi daidai ya fara lalacewa tun ba a je ko ina ba.
Ana ta zarya.
Saboda haka yanzu ni dai kullum ina ƙara jaddadawa, ina ƙara kira. Iyaye, kar ku riƙa cewa a'a, 'ya'yanku mata kaɗai za ku riƙa yi wa nasiha na jan kunne na yadda za a yi zaman aure. A'a, samarin ku ma in suka isa auren nan, su ma ku riƙa buɗe idanunsu ga ire-iren waɗannan abubuwa. Saboda yana iya faruwa in ya zo ya ga yarinya ya ce yana son ta da aure. Balle kuma ƙila in bai da aiki kuma fa, in uban ne yake ciyar da shi. Kin ga nan ma akwai babban magana.
Ƙwarai.
Yawwa, saboda haka a duba a gani, a riƙa tantancewa, ba komai ne za a ce ma yara gashi ba gaskiya. Wani abun su ma za su iya gina kansu da kansu. Amma a yi musu nasiha yadda zaman aure yake da abin da ya kamata su yi na zaman aure.
To bari mu dawo kan barista. Bayan mace ta zo ta yi aure, bayan ta amince a ni ba zan yi aiki ba, a ni ba zan yi sana'a ba, bana buƙatan komai, sai kuma da baya ta zo ta gane kurakuranta. Bayan duniya ta gaya mata gaskiya. Sai ta zo tana tunanin to yanzu ta ina zan fara, me ya kamata in yi, waɗanne hanyoyi, ta ina ma za ta fara dai tukuna?
Ni shawari da zan iya badawa a irin wannan dama, ko ba haka ba? Idan kina cikin aure, namiji da yake daidai a aurensa ya sani. Ko ba haka ba? Daga fari kin nuna ba ki ma son aikin ke, kin fi son ma ki zauna ki full time housewife. Ko ba haka ba? Da kika shiga kuma sai kika ga wannan zaman ba zai yiwu ba saboda baya iya cika cika-cikan obligations ɗin shi, watan na aure, baya iya kawowa, babu ciyarwa, babu sutura, babu komai. Kika kula kin fara shiga voice mail. Ko ba haka ba? Kin fara shiga hanya, wata hanya. Ko ba haka ba? Kuma ke kin san ke kina da capability, ba wanda bata da shi, kina da capacity. Ko ba haka ba? Ke mai capacity ce. In ji Ali Jita ya ce uwar gida mai capacity, to ke ma uwar gida mai capacity ce. Kuma kin san idan za ki iya tashi ki nemi abin da in ma ke amarya mai authority ne, duk ɗaya ne.
To ai kuma ya dawo ya ce amarya mai authority.
Za ki iya nema wa kanki, kina da hannu kamar da na faɗa, kina da ƙafa, kina da ilimi, kina da kai, ko ba haka ba? Ko ma baki yi karatu mai nisa ba, kamar maybe secondary kika yi ko primary kika yi, sai ki duba kowa da yanayin rayuwarsa. In dama ke graduate ce, to lokacin karkaɗa kwali
Yawwa.
Karkaɗa kwali da takardu.
da takardu ya tashi, ko ba haka ba? In dama kuma shi daman ba mai yi ba ne a cikin aurenku, kin sha gaya masa, ko ba haka ba? Wataƙila ma har kin taɓa kai ƙararsa, wataƙila kin taɓa kaiwa ƙara gida baya ba da abinci, ana dai zama ne an ce ki dawo ki haƙuri, ko ba gaskiya ba? Sai ki ce to ke fa kina da yarjejeniya, kina da suggestion, shine wagga kwalin nan naki za ki kai wa ɗan uwanki ko wani yayanki ko wani waye ko gida ko waye a nema miki aiki. Ko ba haka ba? Idan ya ƙi, to alamu sun nuna wannan mugu ne.
Akwai masu mugunta.
A akwai su da yawa wallahi.
Saboda shi baya miki, baya biya miki buƙatunki na cikin aure baya, kuma ba zai bari ki nema ba.
Kuma ba zai bari ki nema ba.
Idan ya ƙi, to wannan alama ne na mugu. Ko ba haka ba? Na biyu, in baki da ma takardar, akwai wanda suke cikin auren ba su da takarda su ne. Ko ba haka ba?
Eh, ba su gama jami'a ba da sauransu.
Wayannan dangin da kike bin su suke baki 5,000, 20,000, dubu me, sai ki duba wanda ke da ɗan hannu da shuni, ki ce ke sana'a kike so ki yi.
Ke so?
Dama kin je kin ɗan rubuta blueprint ɗinki ko kuma kin rubuta menene na sana'an da kike so ki, ga abin da kike so ki. Sai ki ga duk ɗan adam akwai abin da yake da shi a zuciyan shi da yake son yayi. Ko ba haka ba? Sai ki bi wannan passion ɗin naki, ki ce ai kina son ki zama tela ne. Na ɗaya za ki je ki tailoring school a koya miki ɗinki, ko ba haka ba? Sannan ki dawo gida ki buɗe inda ake ɗinki, a ringa kawo miki ɗinki kina ɗinki wuta, saboda in baki koya ba za ki iya ba. Kina needing keken ɗinki, kina needing waye, kina needing, sai ki zauna ki yi total ɗinki, kuɗin training da kuɗin waye waye, sai ki discussing da mijin naki. Ki ce gaskiya zaman mun nan da muke yi, ko ba haka ba, idan dai kana son mu ci gaba da zama haka, tunda babu ci ba sha babu ciyarwa, ko ba gaskiya ba, ga suggestion, ni dole in ni tashi in ba zan iya ci gaba da zama haka ba, saboda wannan kina abin da kike yunkurin nan da kike kina yin yunkuri ne don ki saving auren ki. Ko ba haka ba?
Balle ma in aka fara samun yara, aka fara samun zuri'a.
Saboda ba kowace mace ba ne zaka batta cikin yunwa da wahala ta ci gaba da zama da kai.
Ta iya zama.
Wata gwamma ta fita,
Wallahi ba zai yiwu ba.
Ba ta iya ba.
in ya so in ta fita ta je can in ma kar ta yi aiki dai, amma dai ta fita. Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Eh? So wannan yunkurin da ta yi, ni a nawa tunanin in kai kana da hankali namiji, wannan yunkurin da matarka ta yi na zuwa ta nemi ko ta a koya mata wani sana'a da za ta zo ta ringa yi a cikin gida, Har ma ya bunƙasa, watakila ya girma, saboda ai duk sana'a fara shi ake, ba san ina zai tsaya ba. Ko ba haka ba? Zai iya zuwa ya zama babban sana'a wanda zai rufa muku asiri baki ɗaya. Ko ba haka ba? Ko bata rufa maka asiri ba, in ta rufa 'ya'yanka asiri, ta rufa maka asiri. Ko ba gaskiya ba? So sai ki zo shi da wannan formulan naki, ki ce gashi. Ko ba haka ba? Lalle lalle dole ne ki nemi izini a wajen shi. Ko ba haka ba? Endorsement ake kiran shi. Ko ba haka ba? Yayi endorsing za ki je ki yi kaza. Ko ba haka ba? Yawwa. A wannan gaban ma idan ya nuna miki shi bai yadda ba kuma babu canji al'amarin gidan, to decision ya rage naki. Ni ba na bawa mata shawara ki tafi ko ki zauna. Baka ce wai me wanda gidan shi ke yoyo?
Shi ya san inda gidan.
Yawa. Ba yunwa kuma ba a maganinsa.
Ba
Yawwa. In yunwa ta yi yunwa, eh, ai kin san abin da zaki. Ko ba gaskiya ba? So mu ba wai mun zo mu ce mata a mijinki baya miki wannan ya hana ki sana'a ki tashi tafi ba, a'a. Wannan kuma decision ne wanda ke kin san akwai situation ɗin da zai yi warranting har ki ɗauki wannan decision ɗin. Kowa na da threshold, kamar da kullum nake faɗa a cikin shirin nan. Wata abin da za ta yi haƙuri da shi for a lifetime, wata ba za ta yi haƙuri da shi na sati ɗaya ba, kuma ba laifinta ba ne, halitta ne. Yawwa. Ko ba haka ba? Wayansu da are very straightforward minded ɗinsu, babu kwana a rayuwarsu. Wannan abun ba mai yiwuwa ba ne, trip ta ɓace. Ke ba haka ba? Wannan kuma ita kuma Allah ita kuma sarkin haƙuri, sai ta yi haƙurin, sai ka kai tura ta kai bango ƙarshe sannan ta yi taking decision.
An kai inda ba za
Ko ba haka ba? Amma ni decision ina da nake son mata su yi shine empowerment. Wallahi yana saving aure da yawa. Yanzu ki duba gida da kika kula, in dai mace ta shiga aure tana da sana'a, ko ba haka ba, ko kuma cikin auren tana da sana'a, abubuwan da za ta yi haƙuri da shi waɗanda ba ta da sana'an ba za ta iya haƙuri da shi ba.
Mata su koyi sana'a ba tun kafin su yi auren. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Idan kina sana'a, in ya baki abinci walau ki ci, in bai baki abinci ba za ki nemi abincin ki ci, ba za ki zauna da yunwa ba. Ko ba haka ba? In ya baki kaya ki saka, in bai baki kaya ba za ki siya kayan ki ki saka.
Saya da kanki saka.
Ko ba haka ba? Wallahi yan gari ma ba za su san kina cikin wahala a cikin auren nan ba, saboda za
Ba za su sani ba.
Wallahi ba wanda zai sani.
su ganki da kaya mai kyau, za su ganki da wannan mai kyau, sutura mai kyau, za su ganki da komai.
Wallahi ba wanda zai sani.
Ko ba haka ba?
Kuma in aka ganki da kyan nan fa, shi mijin
Eh,
Cewa za a
za
yawa, sai ranar da kika
shi ƙwarai da gaske.
mijin ne
tona, ai ana tonawa. Wasu matan sukan gaji da ɗaukar
mijin ne.
Eh, sai su faɗa.
responsibility.
Eh, sai su tona.
Kin san mu mata ba an yi mu mu ɗauki responsibility ba.
Don mu ɗau responsibility ba ne ba, wani lokaci ba mu haƙuri.
Idan muka fara ɗaukar responsibility nan yau gobe jibi sai gori.
Yayi yawa. A akwai kawai.
Gori zai fara shiga. Eh, a me? Ya zo shi na abinci na wani abinci?
Me ka taɓa min ba?
Ka ba da abinci ne?
Abinci ka ba da abinci.
Ka ba da kuɗin abinci ne? Ko abincin da na dafa kake tunani kake magana, okay, yana kan dining table, je ka ci. Kin gane?
Eh.
Sai an maka gori. Ko ba haka ba? Ai duk namijin da ya bar al'amarin shi a hannun mace, ko ba haka ba, shi ma fa yana cikin damuwa saboda gori part 1, part 2, part 3 part.
Dole sai ya shiga an dinga yi kenan.
Kuma duk lokacin da ta tare da ƙawayenta za ta ce wallahi kin san bashin da nake bin shi, wallahi ina bin mijina bashin miliyan 5.
To ai shi ne a yau shi ya ja ma kansa.
Kuma ba sa iya bashi.
Eh, maza ba su son biyan bashi.
Kuma wallahi shi ya ja ma kansa.
A amma kin san me, Anti Madina, maza ba sa son biyan bashi, ko cikin aure ko a wajen aure.
Ba sa iya bashi.
Maza naturally akwai masu biyan bashin, amma most maza ba in kika ba su bashi, especially in bashin cikin auren su ne, sai dai ki ta list. Ni akwai wanda na sani tana da list ya fi na shekara 20, list ɗin bashin da take bin mijinta.
Ko kula ta ma yana yi.
Kuma yanzu sun tsufa, kin gane, kin san me, in tana maganan bashin ta kaza da kaza, ya ce to ai ya ce to yanzu dai yanzu sai dai in a lahira ne.
Duk yi wa kai ne.
To kuma ai ke ba za ki so a lahira ana kira na akan bashin kuɗin ki ba ko walau, eh, saboda ko lokacin da yake karɓan bashin kuɗin a ransa duk inside bai da niyan biyan.
Ya san ba bashi ba.
Ya karɓa sai ya ce shine mata kuma za mu suna ajiye list ɗin nan.
Me amfanin tara list ɗin to saboda Allah?
Allah, ko shekara 20 ne mata ko tana nan tana ajiye da list ɗin, tana bin ka bashi, tana bin ka bashi.
Ba za ta manta ba.
Ranar ta biya mai AC ya zo ya yi gyara, ranar ita ta siya cefane,
Eh, subhanallah. Yau an gyara janareta.
Ko gishiri ne ma wata rana ita matsa mata.
generator gas ya ƙare, ta siya gas, ta rubuta yara sun za su je makaranta, za su je visit, ba kuɗi, na ba su 20,000.
Za su je su je littafi kaza ba na biya.
Duk tana rubuce da shi. Ko ba haka ba? Shi kuma a ransa dama lokacin da yake karɓan bashin nan
Yana ganin ai yi wa kai ne.
Eh, amma barista, yawwa barista, amma ke ma kin san cewa duk waɗannan abubuwan da take ta lissafa a list ɗin saboda
yana ga yi wa kai kika yi wa kai. Eh eh.
Yi wa kai ne.
Yawa, yi wa kai ne.
Eh, to amma kin san akwai lokacin da irin wayannan maganganun suke tashi, Aunty Madina.
Eh, amma ya kamata su ma maza.
Sai ana zaman lafiya sai ya ce zai mata kishiya, bayan gidan da suke ciki ma har da bashin kuɗin ta aka yi.
Daga nan ma za ta janye.
Yawwa, to daga nan subsidy ake janyewa, kuma daga nan ai za fara karanto maka.
Da kishiya sai ranar bashi ya tashi.
Ranar bashi ya tashi. Ai za ta ce ai ashe kana da kuɗi da za ka je ka auro wata, shine ba za ka biya ni bashin su gishiri da su waye da kake karɓa a wajena ba.
To yanzu kawai mata su sani. Saboda Allah, idan kuna da irin wannan list ɗin, to ku yi watsi da list ɗin ku don ba ranar biya.
Ba sa biya.
Babu ranar biya.
Ba za su biya ba. Kuma gorin nan
Ba su ma karɓa da niyan za su
Za su biya ba.
Masha Allah. Kuma an takura miki ne ki gori. Wallahi kina iya gori. Tsakanin ki da shi ki
A to ai gorin is part of ai rayuwar mace.
Rayuwa ce.
Gori fa su sani.
Sai ta yi.
Mace sai ta maka gori.
A dole.
Ko ba In dai za ta baka kuɗinta, in dai kana neman subsidy a gurin mace,
Tunda ko kayi wannan, ka tsallake wannan.
Sai ta goranta wata rana.
to za ta goranta maka. Haka kawai ma ana zaune sun ce na gaji, ranar ma na baka kaza baka biya ba, na baka kaza baka biya ba, kaza da kaza da kaza.
Wannan takura ce.
Ko kuma
Takura ce ta kawo aka fara wannan gorin. Saboda haka su gane gaskiya, in dai ne abin alheri, ka nuna min na yi abin alheri kuma ka ji daɗi.
Appreciation.
Masha Allah.
Ai su mazan su ba su san appreciation suna
Wani ba ta rai ba zai ai kawai dole kike.
To, ya ja ma kansa gori. To ka nuna cewa ka ji daɗin abin da aka yi in dai ba ka son a maka gori. In ba ka son a fito da list ɗin shekara 20, to wallahi tallahi in an maka alheri an ma 'ya'yanka an yi a gida, in ka zo ka nuna mata cewa eh, ka gode da aka yi.
Ko kamar da
Tsakanin ku biyu ai ba wai sai ka tara mutane ba.
Mata kar su kalli empowerment ko a cikin aure ko a wajen aure as wai abu ne da suke yi don wani.
A dan kansu.
Empowerment, ki sama wa kanki abun yi, ki empowering kanki, abu ne wanda za ki yi don kanki. Kamar kwanakin baya akwai wani interview ko da Hadiza Gabon ta yi akan wata 'yar drama wanda rayuwarta ya susuce. An ce a lokacin da take drama ta yi tashe Tana ta yi tashe, ta samu kuɗi, ba ta yi amfani da su ta hanyar da ya dace ba.
Lokacin da take tashan.
A ce lokacin kuma komai ku sani, Mata su sani komai lokaci ne.
An samu karayan arziki.
Duk rayuwar ɗan adam, mace ko namiji, akwai lokaci.
Ƙwarai da
Ko ba haka ba? Kuma lokacin nan yakan kawo opportunities kala kala. Ko ba haka ba? Ki zama lokacin da opportunity ya gilta gaban ki, ya zama kin yi
Ki amfani da shi.
Kin yi amfani da shi.
identifying ɗin shi kuma kin yi amfani da shi. Saboda watakila ita lokacin da take fim ɗin take tashe, lokacin ne opportunity ɗinta.
Tana da komai ai ba ta buƙatar sana'a.
Komai, tana da komai.
Tana da gaba ba.
Yawwa, ba ta tuna gaba. Dole ba mu kasance muna planning in future mu.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Waɗansu future su in suka yi sa'a suka haifi yara na gari kuma sun aure da wuri, sun aihu da wuri, sai ki ga yaran su sun girma, sun zo sun Amma ba kowa ba ne yake samun wannan gatar.
zama wani abu. Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Yanzu ki ga wani babba ne, yaran san ma sun girma, har yau shi yake ba wa yaran ko ba haka ba? So ashe idan za ka yi planning about your life, kar ka yi planning da anybody. Kin gane inda kike son rayuwanki ya tafi? Kar ki planning ki da kanki.
Kawai kai da kanka.
Ni yanzu ina da wannan dukiyan, ina samun wannan kuɗin, 50% ɗin shi zan ringa sa shi a savings ɗina. Ko ba haka ba? Savings ɗin nan me zan yi da shi? A'a, zan yi investment, zan ringa ɗan siyan property, ko kuma in ringa siyan ɗan shares, ko in ringa abinda dai abin zai iya siya miki, ina ajiyewa. Ko ba haka ba? Duk kuɗin da na samu zan ɗan raba shi kashi biyu ko kashi uku. Ɗaya in kashe, ɗaya in yi business ina da shi, ɗaya kuma in saka. Saboda kuma ba kyau a ce ka zama ɗan ƙwanƙamo, kana business ba a gani a cikin mutane haka. Sai dai a ta ƙirga kuɗi a kai, ana ƙirga millions, ana ƙirga millions, amma ba wanda yake ci, sai dai a ƙwaƙwalwa ake ƙirga millions. Akwai irin su wanda haka ba a gani. A'a, ba irin wannan shawarar muke badawa ba. Ki kasance idan kina sana'a ko kina aiki, ki cire part for investment, shine pension ɗinki nan gaba a rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka bai zama kina da pension.
Akwai tsufa, akwai ciwo.
Akwai tsufa, akwai ciwo.
Ƙwarai.
So wannan pension ɗin naki, duk abin da ya arising a gaba a rayuwanki, in baki da wata gatan da ta shigo rayuwanki, maybe na 'ya'ya ko wani kuma ya ga ya kamata ya ringa taimaka miki ko haka, kin gane, ko wani ci, wannan pension ɗin naki sai kiga shi zai taimake ki. Ko ba haka ba? Bara ki rasa kuɗin asibiti ba, bara ki rasa kuɗin jinya ba, ba za ki rasa kuɗin cin abinci ba lokacin da kika yi ritaya. Ko ba haka ba? In kuma a ce yanzu kamar ita yar draman nan, lokacin da kike acting kin taru kuɗi, an baki kuɗi, kin samu kuɗi ko whatever, kina samun kuɗi a lokacin, Da sai ta ɗan yi investing a wani waje kuma ta buɗe a wani business.
Wani business haka.
Saboda kamar su taurarin acting ɗin, na ga taurarin yakan zo ya dishe.
Eh.
Yo ba ko
Ko ba haka ba?
Shi kan shi Nura Hussein, akwai wata hira da aka yi shi kwanan nan a BBC, yake cewa ai in kai tauraro ne, ya kamata a ce wannan sana'ar ka sama mata kishiya.
Kamar ɗan ƙwallo ne. Haka ne.
Masha Allah.
A ce ka sa mata kishiya, kana wannan tauraron ka kuma kana wani business ɗinka, yanda in taurarin suka tafi to kana da wannan business ɗin shi zai riƙe ka.
Na ce miki expire yake, kamar ƙwallo ne. Kin san business ɗin ƙwallo. Za ka fara kana da shekara 15, 16, 17, kana kai shekara 31 da 2, stars ɗinka will go down, ba ƙarfinka ba zai yiwu ba. Akwai yara 'yan shekara 17 da 20 da da su kake dama, sai kaga kai baka da wannan strength ɗin.
su za a dama.
So idan baka yi tanadi ba, duk lokacin da kake samun millions ɗin nan, kin san ƙwallo yana kawo kuɗi, ko ba haka ba? Amma idan baka yi tanadi, ka yi investing ba, ka yi menene menene, sai ka zo ka dawo irin su Amokachi, ko ba haka ba? Gashi dai suna akwai suna, amma kuma babu kuɗin. Kin gane? So ya kamata a ce idan ka samu irin wannan opportunity in, ke ma mace kika samu wannan opportunity in, ko ba haka ba, a samu culture na investment, ko ba haka ba? Wannan kuɗin nawa investment zan yi da shi, wannan kuɗin nawa zan yi shiga gari ne da shi, kin gane? In nuna na shakata.
A hau motoci.
Eh, saboda ni ma big fan of ka ji daɗin rayuwa when you can, what you can afford, ka ji daɗin rayuwanka.
Jin daɗin rayuwar dole sai an
Yawwa, a dai ji daɗin rayuwa, kowa da inda yake son jin daɗin rayuwar shi, ko ba haka ba? Wannan kuma back to business, ko ba haka ba? To kin ga kina da about three stream, ko ba haka ba? Ɗaya aikin ki dama kin ci gaba kina yin shi, nan kuma kina da investment, ko ba haka ba? Ɗaya kuma kina nan kina kulawa da kanki, shine kuɗin bulus, ko ba haka ba? So you have a well planned life. Amma ba za ki yi da tafi da rayuwa wai kawai haka ba. Lokacin da ake samu an samu, kuɗi ya da yawa, kuɗi ya ƙare.
Wasu Su ma suka ci a jikinka, shikenan.
Kuɗi ya ƙare, kin tashi a tutan zero, ko ba haka ba? Kin fara kin zama, kafin in aka baki shekara 2, 3, sai ki zama marokiya, ko ba haka ba? An zo social media ana miki interview, Ko ba haka ba?
Tana kuka.
Kina kuka, mutane suna miki donating ɗin kuɗi. Me ya kawo wannan? Ko shi ake cewa lost opportunity. So ya kamata mata, duk lokacin da kika samu opportunity a rayuwanki, kar ki yi wasa da shi, utilize it, ko ba haka ba? In dai legal opportunity ne kuma neman halak kike yi, to ki amfani da wannan opportunity din, ko ba haka ba? Ki tabbata kin canye abin da ke cikin opportunity ɗin nan ya miki amfani, ko ba haka ba? Kuma shine zaki yi amfani da ke growing rayuwarki, kin gane?
Me suke so su yi.
Me suke so su yi. A lokacin zaki ga kowane yaro na da ɗan passion ɗinsa. So wannan passion ɗin shine zaki ki kaman zaki gina shi, kin gane? Okay, a tana da passion, yarinyar kin nan tana son catering, ko ba haka ba? Akwai kuɗi a abinci fa.
Yawanci ma shi ne ma.
A yarinyar ki tana son tailoring, ko ba haka ba? Tura ta tailoring school.
Da pastries.
In ta dawo hutu, tura ta ta je ta koya. Yarinyar ki tana son Makeup, tana son interior design, ko tura ta.
Makeup ne duka.
Duk waɗannan akwai makarantar da za a yi grooming ɗin yara, kin gane, su zama suna da wannan skill ɗin. Ko da a ce sun gama makaranta ba su samu aikin gwamnati ba, white collar ake ce masa ko menene, Kin gane, akwai wannan dama ɗan sana'an da kuma koya suka so su fara, ki basu su fara shi a cikin gida, ko ba haka ba?
White collar job.
In yarki ta iya pastry, a'a, za a yi bikin wani, "Mommy, ina so ni zan musu pastry," ki yi encouraging ɗinta, ki sama mata contact ɗin ta yi musu pastry ɗin, ko ba haka ba?
Barista, bari mu koma ga Hajiya Madina a gurguje.
Eh.
A gurguje, duba da yanayin maudu'in da muka ɗauko. Akwai kuma mata yanzu a arewa da yawa wanda sun zama taurari, sun zama jarumai, sun tsaya da kansu kuma sun yi abin da ya kamata a yaba musu. Waɗanne misalan matan arewa zaki yi wanda mata wanda ba su dogara da kansu ba za su yi koyi, su zama madubin su, su koya daga su?
To, magana ta gaskiya, muna da su da yawa a Wallahi ba iyaka.
Ba su da iyaka.
Amma abin da kawai nake son iyaye su ɗauka shine irin shawarar da barista ta bayar da kuma wanda zan ƙara yanzu ɗin, shine cewa iyaye, kar ku bari 'ya'yanku su duƙufa karatu zalla ba tare da sana'ar hannu ba. Ko mun ƙanƙantarsa, balle ma 'ya'ya mata. Kin gane, yanzu mun yi lissafin girki, yin cake da su meat pie da sauransu, shine pastries ɗin, ga kuma ɗinki, tailoring.
Ga coding ma, na manta ban faɗa ba. Coding, AI da artificial intelligence.
A gida.
Haka.
A zaune a gida ma sai ta sana'a.
Ga online
Ya fitar da ita daga kunya, ya fitar da mijinta, ya fitar da ita daga kunya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya, barista.
Masu kallon mu, duka duka anan shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, Rabiu Adamu ya haɗa mana kyamara, sai kuma Sunus Umar da ya tace wannan shiri ya zo gare ku. Ni Alawi Ismail da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.